ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 82 sharhi da muke gabatar ma Khulasatu Targhib, hadisan at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri rahimahullahu ta'ala. A yau za mu karanta hadisi ɗaya, shine hadisin 161 insha Allah, shafi na 76. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan bacin sallar liman. A dalilin haka yasa ya yi babi na 24 a ƙarƙashin kitabu salati, a targibu fil imama, ana kwaɗaitarwa game da limanci ma'al itimam. Idan limanci ya cimma sharuɗa na sallah, to abin ai kwaɗayinsa ne, wal ihsan, kuma idan an samu kyautatawa a tare da shi. Wato musamman yayi babi a kai, abin kwaɗayi ne a yi sha'awar limanci, amma idan limancin ya cika sharuɗa na sallah kuma an samu kyautatawa a tare da shi. Wa tarhibu minha, kuma limanci abin tsoro ne inda adamihima, idan ba a cika sharuɗa na sallah ba, kuma idan ba a samu kyautatawa ba. Wato wannan babin yana ɗauke da abubuwa guda biyu gaba ɗayansu. Limanci abin sha'awa ne, amma idan ya cimma sharuɗa na sallah, sannan kuma idan akwai kyautatawa a tare da shi. Limanci abin a ji tsoronsa ne idan ba a cimma sharuɗa na sallah ba, kuma idan babu kyautatawa. Shine abin da yake nufi da wannan babi. Na dalili ya ce an Abi Hurairata, an karɓo hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, yusalluna lakum, wato annabi yana nufin yusalluna al'a'immatu lakum, su limamai ku ne suke masalla kawai, in ji annabi Muhammad. Su limamai ku ne suke masalla kawai. Dalili kuwa Saboda mamu shine yake cin moriyar sallah a kowane hali. A kowane hali yana cin moriyar sallar jam'i. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su limamai ku ne kawai suke masalla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in asabu, idan limamai sun cimma sharuɗa na ingancin sallah, falakum, za ku samu lada. Annabi yana magana ne game da wanda ya koyi da liman, mamu kenan. Idan liman ya cimma sharuɗa na sallah, kamar yadda malamin ne ya kawo mana a babin, ya ce ma'al itmam, ma'al itmam. Idan liman ya cimma sharuɗa na inganci game da ita sallah ɗin, manzon Allah ya ce fa in asabu, idan sun dace da sharuɗa na sallah, falakum, kuna samun lada. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce su za su samu ba, sai ce kuna samun lada. Abinda Annabi yake nufi, ba lallai ba ne liman ya ba da sallah kuma ya samu ladan wannan sallah, amma shi ma mufa ala kulli halin yana samun lada. Shi yasa Annabi ya ce ai limamai ku ne suke masalla. Saboda haka yasa manzon Allah ya ce idan sun dace da sharuɗan sallah, falakum, kuna samun lada. Wa in akhta'u, idan sun yi kuskure, amdan aw sahwan, imma da gangan ko a halin rafkannuwa. Wato Annabi yana nufi idan limamai ba su cimma sharuɗa na ingancin sallan ba, manzon Allah ya ce falakum, duk da haka kun samu lada. Duk da haka Annabi ya ce kun samu lada. Kaga manzon Allah ya ce fa in asabu falakum, idan sun dace da sharuɗan sallah kun samu lada. Wa in akhta'u, idan limamai sun yi kuskure, falakum, kun samu lada. Ashe kaga kenan sallar gaba ɗaya ma an yi ta ne ga mamu. Mamu shi ya samu moriyar sallah 100%. Da Annabi ya tashi magana akan idan sun yi kuskure, ya ce falakum, kun samu lada, sai ya ce wa alaihim, kuma laifin kuskuren yana kansu. Kaga ba a ce laifin kuskuren ya dawo kan mamu ba. Wannan hadisin yana daga man farada bihi al-Imam al-Bukhari, riwaya da al-Imam al-Bukhari kadai ya rawaito. Zaka gani a babin da ya ware idza lam yutimma al-imam wa atamma man khalfahu, hadisin 694. Hadisin yana Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 2228. Yanda riwayar ta zo, Annabi yake gaya masa habbai saya'ati aqwamun, nan gaba za a samu wasu mutane. Akwai riwaya ta al-Imam Ahmad kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yakunu aqwamun, wato Annabi yana ba da labari nan gaba za a samu wasu mutane, yusalluna salata fa in atammu falakum wa lahum. Wannan ma hadisin Abu Hurairah. Manzon Allah ya ce waɗannan limamai waɗanda za a yi nan gaba, idan sun cika sallar, to da ku da su kun samu lada. Kaga a wannan riwayar Annabi ya ce limaman ma sun samu lada. Amma idan ka dubi hadisin da muka karanta wanda ya kawo a littafin nan, manzon Allah bai ce limamin ya samu lada ba. Fa in asabu falakum, haka Annabi ya faɗa. Fa in asabu falakum, maimakon manzon Allah ya ce walahum, bai faɗa ba. Idan limaman sun dace da sharuɗan sallah kun samu lada. Abin da yasa Annabi bai ce ku su ma za su samu lada ba, saboda farkon maganarsa manzon Allah yana magana akan cewa su limamai ku suke masalla. To shi yasa bai kawo maganar limaman ba. Annabi ya fi mai da hankali akan shi mamu. Shi yasa manzon Allah yake cewa idan liman ya dace da sharuɗan sallah, mamu ya samu lada. Idan liman ya yi kuskuren sallarsa, mamu ya samu lada. To sai Annabi ya ce wa alaihim, laifin kuma fa yana kan limaman. Amma a wannan riwayar da ta zo a Sahihu Ibn Hibban, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in atammu falakum wa lahum. Idan limamai sun cika sharuɗan sallah, Falakum, kun samu lada, wa lahum, su ma sun samu lada. Wa in naqasu, idan sun rage wani abu a sallan, sai annabi ya ce fa alaihim, laifin yana kansu, wa lakum, amma ku kun samu lada. Hadisi yana Sahihu Ibn Hibban, yana al-Musnad al-Imam Ahmad, mujallal nabi shafin 355. Wato abin da annabi yake mana ishara da shi, duk mutumin da zai sallah a jam'i yana samun lada fi kulli halin. Shi yasa ka yi ƙoƙari ka riƙa sallah a jam'i. Idan ka yi sallah a jam'i, to annabi yana tabbatar da za ka samu lada babu makawa, amma ban da liman. Ban da liman. Wannan sharadi na cewa idan an yi sallah a jam'i kowa zai samu lada, manzon Allah ya ce ban da liman. Shi liman sharaɗinsa idan ya cika sharuɗan sallah ɗin. Amma mamu fa ba a la'akari da sharuɗan sallah gare shi. Akwai abubuwa guda huɗu waɗanda za mu duba game da wannan hadisi ɗaya, saboda yana da ilimi mai zurfi mai yawan gaske. Abu na farko, wannan hadisin ba shi kaɗai ba ne. A ga wannan hadisin Abu Hurairah, akwai dalilai waɗanda aka samu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun samu dalili guda. Dalili na biyu shine hadisin Aliyu Abu Aliyin Alhamdani Al-Misri. Abu Aliyin Alhamdani Al-Misri, wannan tabi'i ne, ya ba da labari, ya ce safarna ma'a Uqbata bin Amirin Al-Juhani, mun taɓa tafiya tare da sahabin Annabi Muhammad. Abu Aliyin Alhamdani ya ce sun taɓa tafiya tare da wani sahabi da ake kiransa Uqbatu bin Amirin Al-Juhani, Allah ya ƙara masa yarda. Da muka yi tafiyan, fahabaratna salati, sai lokacin sallah yayi. Fa aradna an yataqaddamana, mun taho masallaci, mun taho mun yi sahu gaba ɗaya, sai muka ce to kai sahabi kai zaka wuce. Muka ce qulna anta min ashabi rasulillah. Uquba, kai kana cikin sahabban Annabi Muhammad. Wala ya taqaddamuna, babu mutumin da ya isa ya wuce gaban mu ya ba mu sallah alhali kana nan a matsayinka na sahabi. Saboda haka bismillah. Sai Uqbatu bin Amirin ya ce, inni sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah ya ce, man amma qauman, duk wanda ya limanci wasu mutane, fa in atamma, in ya cika sharuɗan sallan, falahu tamamu, to ya samu ladan shi ma, wa lahumu tamamu, su ma sun samu. Wa in lam yutimma, in bai cika sharuɗan sallan ba, falahu tamamu, su samu ladan su cikakkiya, wa alaihi al-ismu, kuma zunubi yana kan liman. To kaga abin da wannan sahabi ya faɗa musu. To akwai riwayar da ta zo kuma shi wannan tabi'i yake cewa kharaja fi safina fiha Uqbah bin Amir al-Juhani, yana daga cikin waɗanda suka tafi jihadi bayan rasuwar manzon Allah. Uqbah bin Amir yayi ta jihadi. To akwai jihadin da aka tafi, sun shiga wani jirgin ruwa, in ji shi wannan tabi'in. Fa hanat salatu min salawati, sai lokacin wata sallah yayi, fa amarnahu an ya ummana, sai muka ce ma Uqbatu bin Amir kalimance mu, wa qulna lahu, muka ce innaka ahaqquna bi zalika, kai Uqba, kai ka fi cancantar kalimance mu, anta sahibu rasulillah, kai fa sahibin manzon Allah ne. Sai ya ce kuna son yi muku limanci? Suka ce ya ce wallahi ba zan yi ba. Yaya ba za ka yi ba? Sai ya karanta wannan hadisi. Yaƙi. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 809. Akwai riwaya ta uku kuma shi wannan dai tabi'i Abu Ali Alhamdani Al-Misri ya kawo hadisin Uqbatu bin Amir. Lokacin da suka ce ka ba mu sallah, sai ya ce sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa innaha satakunu alaikum a'imma min ba'di, nan gaba mutane za su riƙa rige-rige neman limanci a bayan na tafi.
Manzon Allah ya ce za a samu mutane da ke sha'awar shugabanci. To, fa in sallau salata li waqtiha, idan waɗannan limamai sun yi sallar akan lokaci, wa atammu ruku'a kuma sun cika ruku'i, wa sujuda kuma sun cika sujuda, fa hiya lakum, to lalle za ku samu ladanta, wa lahum, su ma limaman za su samu lada. Wa in lam yusallu salata li waqtiha, idan kuwa ba su yi sallan akan lokaci ba, wa lam yutimmu ruku'aha, ba su cika ruku'in ta ba, wala sujuda haka ma sujuda, fa hiya lakum, kun samu lada ku, wa alaihim, amma su sun tayi da zunubi. Duk wannan riwayoyi ne na Uqbatu bin Amir. Akwai riwayarsa kuma littafin Al-Musnad, ya ce sami'tu Rasulullah yaqul, na ji manzon Allah ya ce man amma nasa, wancan riwaya ya ce man amma qauman, man amma nasa fa asaba alwaqta wa atamma salata, idan liman ya shugabanci mutane ya dace da lokaci kuma ya cika sharuɗan sallah, falahu wa lahum, zai samu lada, mamu za su samu lada. Wa man intaqasa min zalika shay'an, wanda ya rage wani abu na sallan, fa alaihi, zunubin yana kansa shi liman. Sai annabi ya ce wala alaihim, zunubin baya kan mamu. Wannan hadisin shi ma yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 580, yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 809. Kaga hadisin Uqba bin Amir ya inganta. Saboda haka shi Uqba bai yadda ya limanci ba, sahabin manzon Allah ne. Ka ce zo ka wuce ya limanci, a ce a'a, wannan ga irin wannan sharadi. To ba shi kadai ba ne. Na uku shine hadisin Abu Hazimin al-Madini, ana kiransa Salamatu bin Dinar, wani babban tabi'i, Allah ya masa rahama. Shi kuma ya ba da labarin wani sahabi har yanzu, suna wannan sahabin Sahal bin Sa'adin As-Sa'idi. Yace shi Sahal bin Sa'adin As-Sa'idi baya limanci. Yuqaddimu fityana qaumihi, idan ka zo unguwansu zaka ga ya kira matasa idan an haɗu a masallaci, kai saurayi zo ka wuce. Yaro shi zai wuce ya sallu na bihi ya ba da sallah. Sahal baya ba da sallah. To wannan abu ya dami mutane. Faqila lahu, sai rana aka yi mai tambaya, taf'alu wa laka min alqidami ma laka? Shi ya Sahal, kai fa sahabi ne, yanzu duk garin nan, duk unguwan nan babu wani mutumin da ya daɗe a musulunci kamar ka, babu wanda ke da daraja irin ka, ya za a zo sallah ka dinga gabatar da yara? Sai ya ce inni sami'tu Rasulullahi yaqulu, saboda na ji manzon Allah ya ce al-imamu daminun, liman mai lamuntan sallar mutane ne. Fa in ahsana, in ya kyautata, falahu wa lahum, ya samu lada su ma su samu. Wa in asa, in ya munana, ya'ani fa alaihi, to laifin yana kansa, wala alaihim, kuma laifin baya kan mamu. Kaga an samu mutum na biyu, Sahal bin Sa'adin As-Sa'id, wanda sahabin manzon Allah ne. Al-Imam Ibn Majah ya jera waɗannan hadisan na sahabban nan a wuri guda, da Uqbah bin Amir da kuma Sahal bin Sa'adin, zaka gani a Sahihu Ibn Majah hadisi na 808. In muka lura duka waɗannan hadisai suna nuna cewar shi mamu, in dai har mutum ya bi liman, inda manzon Allah ya tabbatar yana samun lada a sallar shi. Amma liman fa ba lalle ba ne ya samu lada sai ya inganta wannan sallah. To na huɗu akwai hadisin Qabisa bin Waqqas as-Sulami, kuma akan kira shi Al-Laythi. Yace ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yakunu alaikum umara'u min ba'di, nan gaba za a samu shugabanni da za su zo, yu'akhiruna salata, su ƙi yin sallah akan lokaci da gangan, kuma baka isa kai sallan ba, dole ka jira su. Shine manzo Allah ya ce to kar ku damu, fa huwa lakum, duk yanda aka yi sallan kun samu lada, wa hiya alaihim, idan ko aka yi sallan ba akan lokaci ba laifin yana kansu. Sai manzo Allah ya ce fa sallu ma'ahum ma sallu al-qiblata, Ku bi su a yi sallah matuƙar suna fuskantar alƙibla. Kaga annabi ya tabbatar a yi biyayya ga shugaba ko da wannan shugaba fasiki ne. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 434. Shine in ka dubi sharhin wannan hadisin, Aunul Ma'bud, a mujallar nabi shafin 79, li'anna ta'khirakum lid-darura taba'an lahu. Shugaba azzalimi ya ƙi yin sallah akan lokaci, mabiyansa dole su masu jira. Wallahi ba da daɗewa ba na ga wasu masu mulki ne bayan sallar magariba suke yin la'asar da azahar, ko masu mulki ne, manyan mutane ne. To kaga ga mabiyansu na tare kuma duk ana sallan tare, saboda baka isa ka ce bari yi sallah ba. Da yawa akwai irin waɗannan shugabannin, saboda babu hali mabiyansu ya ce je je sallah, a dalilin haka sai ya rasa aiki. To abinda manzon Allah ya faɗa, ko da baka yi sallah akan lokacin ba, to laifin yana kan liman, yana kan wannan shugaba. To sai manzon Allah ya faɗa, don akwai riwayar da ta zo ta Abdullahi bin Mas'ud. Shi yasa malamai suke cewa kin sallar ku larura ce ta ba'allahum, saboda tsoron waɗannan shugabanni kuna biyayya gare su. Wa madarratan alaihim, su kuma shugabannin da suka bar sallah a lokacin ta ya fita fa, wannan cutarwa ne gare su, li'annahum yaqdiruna ala adami ta'khir. Shugaba yana da damar ya gaggauta sallah. Sau da yawa ana samun mutane da aka ji an ce ana mitin, a'a kar a yi sallah, bari sai an gama mitin, ko da lokacin sallan zai wuce. Wannan ba ƙaramin ganganci ba ne. Bai kamata a ce an jinkirta sallah lokacin ta ya wuce ba. To akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud, shine mutum na biyar. Nan ma annabi ya ba da labarin irin waɗannan shugabannin, la'allakum satudrikuna aqwaman yusalluna salata li ghairi waqtiha. Manzon Allah ya ce masahabbai, babu mamaki nan gaba za ku riski wani zamani wanda shugabanni ba sa yin sallah akan lokaci. To abin da za a yi, fa in adraktumuhum, idan kun isa irin wannan zamanin, fa sallu fi buyutikum alwaqta, ku ɓuya a gidajenku ku yi sallah akan lokaci alladhi ta'rifuna. Kaga kenan a fakaice kai kayi sallan ka, shugaban bai sani ba. Thumma sallu ma'ahum, sai annabi ya ce to kuma in za su yi sallan sai ku zo ku yi tare, dan kar su ɗauka kun riga kun yi. Kaga manzon Allah ya samar da sauƙi ga mabiyin. Sai manzon Allah ya ce waj'aluha subha, wannan da kuka yi da su din nafila ce, wancan farilla kun riga kun sauke. Hadisin Abdullah bin Mas'ud yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 1044. In ka dubi littafin Muwatta ta al-Imam Malik, akwai hadisin Sulaiman bin Yasar al-Madani wanda yake tabbatar da wannan. Kaga duk waɗannan hadisai ne muka karanta daga bakin manzon Allah. Annabi yana tabbatar da mamu yana da ladan sallarsa ala kulli hali, amma laifi yana hawan liman shi kadai. Shi yasa al-Imam Malik sai ya kawo hadisin Suleiman bin Yasar al-Madani game da Sayyiduna Umar bin al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. Salla bin nasi subha, zamanin Sayyidina Umar yana shugabanci, yayi sallar asubahi a masallacin manzon Allah. Sun magada ila ardihi bil jurfi, yana da wata gona wanda tana arewacin Madina kamar kilomita 5. Sayyidina Umar sai ya tafi wannan gonan, wurin ana kiransa aljurf. Fa wajada fi sawbihi ihtilaman, da ya tafi gonan sai kawai ya duba a jikin mayafinsa sai ya ga maniyi. Kaga alamar cewa yayi mafarki, yayi mafarkin jima'i, bai sani ba. Kuma gashi ya ba da sallah a masallacin manzon Allah, sallar asubahi. Da Sayyidina Umar ya ga haka sai ya ce inna lamma asabna alwadaka lanatul urub. Sai na Umar ya ce a yanzu dai da yake mun sha kitse da man shanu, shikenan jijiyar mu ta yi laushi, har ma mafarki muke yi. Sai na Umar faktasala, sai ya wanka a can gonan, waga salal ihtilam min saubihi, ya wanke maniyi din.
Wa ada li salati, sai na Umar sai ya sake sallarsa shi kadai. Wannan hadisin yana Sunanu Dara Qutni, wanda ya zo da lafazin inna Umara salla bin nasi wa huwa junubun. Kaga kenan sai na Umar ya yi wa mutane sallah yana da janaba. Me ya faru? Fa'ada, sai ya sake sallar shi kadai, wa lam ya'murhum an yu'idu. Sai na Umar bai gaya ma kowa ya sake sallah ba, shi kadai ya sake. Me yasa? Saboda aiki da hadisin manzon Allah. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan, in aka yi kuskure a sallah laifin wa? Liman. Haka manzon Allah ya faɗa. Ma mu sun riga sun tashi, sallar su ta yi lafiya lau. In ka dubi Sharhu Zarqani, mujallal na farko, shafin 207, game da hadisin al-Imam Malik, wannan labarin Suleiman bin Yasar, al-Imam Suleiman bin Khalaf al-Baji, al-Imam al-Baji ya ce abin da ya faru shine zamanin Sayyidina Umar an yi wani fari mai tsanani, wani fari, an yi rashin ruwa. To wannan fari da ya yi tsanani, famta na'amin akalil wadaki was samani. Sayyidina Umar sai ya ce ya haramta ma kansa cin maiƙo gaba ɗaya. Duk wani abu maiƙo sai na Umar ya ce ba zai sake ci ba. Liyakuna haluhu fil qilla kal muslimin. Ya ce rayuwarsa zai daidaita ta da talaka sai ranar da Allah ya yi wannan damuwar. Saboda haka abin da talaka zai ci shi zai ci. Aka ce hatta durra batanu, sai da aka kai ga Sayyidina Umar ya rame. Sai da Sayyidina Umar ya rame saboda duk wani abincin mai daɗi Sayyidina Umar ya daina ci. To ana nan sai Allah ya kawo ƙarshen wannan farin. Da aka zo ƙarshen farin, shine Sayyidina Umar ya wannan mafarkin. Shine Sayyidina Umar ya ce, oh, wato yanzu kenan da wahala ta ƙare muka fara shan maiko, shine kuma har na kama mafarki. Kaga ya gwada maka daɗi ƙoshi yakan sa a yi mafarki kenan. Kaga mun samu dalili na biyar wanda yake tabbatar da hadisin manzon Allah haka ɗin ne, wato idan aka samu kuskure a sallah mamu ba zai sake komi ba, sallarsa ta inganta. To misali na shida wanda ya faru da shi kansa manzon Allah, kuma wannan ya faru karo biyu ba sau ɗaya ba, saboda haka in ka samu riwayoyin hadisin zaka ga sau biyu abin ya faru. Misali hadisin Abu Huraira, uqimatis salat, wata rana lokacin Annabi Muhammad yana da rai salawatullahi wa salamu alai, aka tada iqama, saffan nasu sufufahum, mutane sun yi sahu, fa kharaja Rasulullah, manzon Allah ya fito, hatta idza qama fi maqamihi, sai da manzon Allah ya tsaya wurin da zai ba da sallah, zakara annahu lam yaktasil, sai manzon Allah ya tuna ai bai wanka ba, yana da janaba bai yi wanka ba. Wannan riwaya ta farko kenan. Fa qala lin nas, sai annabi ya ce wa mutane, makanakum, ku tsaya inda kuke. Thumma raja'a ila baiti, ya koma gida yayi wanka, fa kharaja alaina yantufu ra'suhu, manzon Allah sai ya fito, ya zo ya tarar da mutane suna sahun nan dai har yanzu, kansa yana ɗigar da ruwa, wa duk tasala ya riga yayi wankan. Nahnu sufufun, muna sahu, inji Abu Huraira. To wannan riwaya guda kenan. To sannan akwai karo na biyu kuma wanda zaka gani a Sunan Kubra na Imam Baihaqi, babu imamatil junubi, hadisin 3971, hadisin Abu Huraira. Yace inna Rasulullah, wannan karo kuma annabi ja'a ila salati, ya zo ya tsaya a wurin limanci. Falamma kabbara, annabi yayi kabbara. Kaga a wancan karon annabi bai kabbara ba, amma a wannan karo fa annabi sai da ya kabbara. Yana kabbara in sarrafa sai ya juya ya fita, bai yi magana ba. Saboda me? Yana cikin sallah, kaga ba zai yi magana ba. Amma aw ma'a ilaihim, sai annabi ya musu alama da hannu, an kama antum, annabi ya musu alama ya ce ku tsatsaya da hannu, bai yi magana ba. Kaga ya gwada cewar ya riga ya kabbara, don haka yana cikin sallah. Da ya tuna, sun makaraja, annabi ya fita daga masallacin, ya shiga gida, ya yi wanka, wa ra'suhu yaqtur, ya dawo, fa salla bihim, da ya dawo annabi bai sake kabbaran harama ba, sai ya ci gaba da sallah. Allah ya sa mu gane.
Falamman sarafa, sai da annabi ya gama sallah, sai ya ce musu inni kuntu junuban, ni ina da janaba, fa nasitu an agtasila, na manta in yi wanka. Kaga kenan tadullu ala annahu in sarafa ba'da takbir, sai da annabi ya kabbaran harama sannan sai ya shiga gida, wa dukhulu fi salati. Saboda kai sa hadisin Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, akwai sahabbai da yawa waɗanda suke cewa idan hakan ya faru da mutum, idan ya tafi yayi wankan ya dawo, in dai bai yi magana ba sallarsa ta inganta, sai dai ɗora a kai, saboda abin da manzon Allah yake nan. Kuma ba wai Abu Hurairah kaɗai ya rawaito ba, akwai hadisin Abu Bakrata wanda yana al-Musnad, yana Sahihu Ibn Hibban, haka nan al-Imam al-Baihaqi ya rawaito, kuma Ibn Hibban ya inganta, haka nan al-Imam al-Baihaqi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan karo sallar asubahi ne, ka karo na biyu a sallar asuba ne, fa auma biyadihi, lokacin da annabi ya riga ya kabbara sai ya musu alama da hannu an makanakum, ku tsaya inda kuke. Summa ja'a wa ra'suhu yaqtur fa salla bihim. Kaga a wancan riwaya annabi sallallahu alaihi wasallam bai riga ya kabbara bai tuna yana da janaba, sai ya ce ku tsaya inda kuke, makanakum. Kaga yayi magana, yayi magana saboda me? Bai riga ya fara sallah ba. Amma a karo na biyu fa ya riga ya kabbaran harama, saboda haka ba zai yi magana ba, sai ya musu ishara da hannu, ku tsaya a inda kuke. To wannan bayan annabi ya gama sallan shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai, ya ce musu amma innama ana basharun, kar ku manta cewa ni fa mutum ne, wa inni kuntu junuban, kuma ni mai janaba ne, wato ina da janaba sai na manta. Kaga annabi yana tabbatar masa bai shi mutum ne, saboda haka mantuwa tana samun sa, yana da janaba ya manta, kuma sai da ya kabbara sai ya tuna, shine ya tafi wankan ya dawo ya dora akan sallar shi. Kaga bai shafi sallar mamu ba. Kuma akwai hadisin Anas bin Malik wanda shine mutum na bakwai wanda ya rawaito wannan hadisi. Abu Huraira ya kawo, Sayyidina Ali bin Abi Talib ya rawaito, Abu Bakar ta ya rawaito. Anas bin Malik ya ce dakhala Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya shiga fi salatin, ya shiga sallah, fa kabbara, yayi kabbara, wa kabbarna ma'ahu, muka yi kabbara. Kaga an riga an fara sallah. Thumma ashara ila alqawmi, sai annabi ya ma jama'a ishara, an kama antum, ku tsaya inda kuke. Haka annabi ya musu ishara. Falam nazal qiyaman, Anas ya ce ba mu gushe ba muna tsatsaye a masallacin hatta atana, sai da annabi ya shiga gida ya dawo, wa qad iktasala, yayi wankan janaba, wa ra'suhu yaqtur, ga kansa yana digar da ruwa. Yana zuwa sai manzon Allah ya karasa sallah, bai sake kabbaran harama ba. Wannan hadisin yana Sahihu Abi Dawud. Don haka yasa Muhammad Nasiruddin Al-Albani, in ka dubi Sahihu Sunan Abi Dawud a mujallar na farko shafi na 428, ya tabbatar da waɗannan lokuta kashi biyu ne. Riwayar da aka samu wanda Abu Huraira ya ba da labarin kashi biyun gaba ɗayansu. Don misali hadisin Abu Bakrata ya ce kabbara, hadisin Sayyidina Ali ya ce arada an yi kabbira, kaga karo na farko kenan wanda ya dace da hadisin Abu Huraira riwaya ta farko. Amma riwaya ta biyu, hadisin Anas bin Malik da hadisin Abu Bakrata da hadisin Abu Huraira sun nuna cewar sai da annabi ya yi kabbara, don haka yasa lokutan ba ɗaya ba ne, babu shakka. To waɗannan hadisai kaga dai suna tabbatar mana idan ma an samu kuskure ga sallah, kuskure yana tsayawa ga liman ne, bai shafi mamu ba. In ka dubi sharhin Sunan Abi Dawud, Aunul Ma'bud, mujallal na farko shafin 303, malami ya ce wa idza arafta haza, in ka fahimci wannan kulluhu, idan ka fahimci waɗannan hadisai da muka karanta zuwa nan, sai ce fa'alam anna hadisa Abi Bakrata alladhi sahahahu Ibn Hibban wal Baihaqi, wanda ya faru da shi kansa manzon Allah. Manzon Allah ya yi kabbaran harama, ya tuna yana da janaba, mutane na tsaye, tafiye wanka ya dawo, aka ci gaba da sallah. Hadisu Anas alladhi sahahahu al-Haythami yadullu ala adami fasadi salatil mamumin. Kaga ya gwada cewa sallar mamu ba abin da ya shafe ta.
Li'annahu dakhala fi salati, annabi ya riga ya shiga sallah, wa kabbara nasu, mutane sun yi kabbara, thumma tazakkara aljanabata, sai annabi ya tuna janaba, wan sarafa, annabi ya juya ya tafi, wa baqiyan nasu qiyaman muntazirin, mutane sun tsaya suna jira. Ashe abin da zaka fahimta a nan, fa kana ba'du salatihim khalfan nabi, farkon sallar sahabbai a bayan annabi Muhammad, wa huwa junuban, annabi yana da janaba. Wannan shine abin da za mu lura. Da aka fara sallar annabi yana da janaba aiko, kaga kuma duka an yi kabbara, da annabi da mamu kowa yayi kabbara. Wa ma'a haza, amma abin da malamai suke mana ishara da shi, lam ya'muruhum bi i'adati takbir. Lokacin da annabi ya je wanka ya dawo, bai ce ku sake kabbaran harama ba, saboda kabbaran harama da kuka yi ɗazu ni nawa kabbaran bata inganta ba saboda ina da janaba. Kaga manzon Allah bai ce sake kabbaran harama ba ko? Ma'a annahu a'zamu ajza'i salati, kuma idan ana magana a sallah gaba ɗaya wani sashi yafi girma? Kabbaran harama. Saboda daga kabbaran harama sallah take farawa. To sai zama sahabbai sun yi kabbaran harama a bayan manzon Allah, annabi yana da janaba. Kenan wannan sallar su ma sun yi ta bata inganta ba. Amma da yake janabar bata shafe su ba, ta shafi manzon Allah. Shi yasa annabi bai ce ku canza kabbaran harama ba lokacin da ya dawo, sai annabi ya ɗora sallarsa kawai. Wannan yana tabbatar mana sabata bi hada sihhatu salatil ma'mumin khalfal Imam al-junubin nasi. Idan da a ce limami zai ba da sallah yana da janaba a halin mantuwa, ya gama sallar, dan abin da ya faru da sai na Umar kenan. A wannan babu abin da ya shafi mamu, ya ce yu'ayyiduhu fi'lu Umar, abin da sai na Umar ya aikata kenan kama marra. Wa yu'ayyiduhu aidan fi'lu Usman, ba Sayyidina Umar kadai ba, sayyiduna Usman shi ma haka ya faru da shi. Sayyidina Usman ya yi limanci da janaba bai sani ba, daga baya tuna ya sake sallah shi kadai. Haka ma sayyiduna Ali bin Abi Talib lokacin yana shugabanci, haka nan Abdullahi bin Umar. In ka dubi as-Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi zaka ga an jero hadisai dalilai waɗanda ke nuna wannan ka'ida ita ce sahabbai suka tabbata a kanta. Ibn Usaymin a littafin Asharhul Mumti a mujallar na biyu shafi na 322 ya ce alladhi ikhtarahu Shaykhul Islam wa jama'atun min ahli al-ilmi annahu yastakhlifu anna salata al-ma'mum la tabtul bi salati al-imam. Wannan ke nuna cewa sallar mamu ba ta ɓaci saboda sallar liman ta ɓaci. Sallar mamu ba ta ɓaci saboda sallar liman ta ɓaci. Wannan yana tabbatar da haka. To abu na farko kenan. Abu na biyu, idan mun dubi hadisin nan da muka karanta, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma yusalluna lakum, limamai ku suke masalla kurum, fa in asabu falakum, idan sun dace to kun samu lada. Wanda shi ake ce ma ad-damirul ga'ibi. Yusalluna, lamirin waye? Al'a'imma, limamai ake magana a kansu. Wato abin da annabi yake nufi, sawabu salatikum lakum, idan limamai suka ba da sallah kuna da ladar sallar ku cif, wa lahum ala taglibi, su ma sun samu, amma annabi bai kawo nasu ba saboda ba magana ake akan limamai ba, ana magana ne akan mamu, saboda shi mamu shi yake kwasan gara ɓasa sallar jam'i. Amma kar ka ɗauka wai shi liman kuma ladan kaɗai da nashi ne, a'a, bare ma mun karanta a wannan littafin hadisi na 48, hadisin Abu Mas'udin al-Ansari, Uqbatu bin Amir, Uqbatu bin Amrin, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi. Duk wani jagora yana samun ladan mutanen da yawa jagoranci. Kaga kenan idan ana batun ladan liman, babu shakka duk mamu babu wanda ya samu lada kamar shi. Amma abin da manzon Allah yake karantar da mu, sharaɗin liman ya samu lada shine idan sallar ta inganta. Shi ma mu fa ba sharaɗi ba ne sallar sai ta inganta ya samu lada.
Ko sallar bata inganta ba, mamu ya samu lada. Allah ya samu gani. Abu na uku, wannan ya nuna cewa dan sallar liman ta ɓaci bai shafi sallar mamu ba, wanda shine misalin da muka kawo da Sayyidina Umar, misalin abin da ya faru da manzon Allah. Ibn al-Munzir ya ce, هذا الحديث يرد على من زعم أن صلاة الإمام إذا فسدت فسدت صلاة من خلفه. Dan akwai malamin da yake ganin ai idan sallar liman ta ɓaci, to shi ma mamu sallarsa ta ɓaci. Wannan kuskure ne, babu shakka. Dan sallar liman ta ɓaci baya nuna cewa sallar mamu ta ɓaci. Za ka gani ta sharhi da malamai, kamar misali Irshadus Sari na al-Imam al-Qastalani, mujallar nabi shafin 341. Haka nan al-Imam al-Baghawi a littafin Sharh Sunna ya ce fihi dalilun, an samu hujja ala anna al-imama idza salla junuban, idan liman yayi sallah da janaba, aw muhdisan, ko yayi sallah yana da najasa, misali yayi fitsari bai tsarki ba, fa alaihi al-i'adatu, shi kadai zai sake sallah, wa salatul ma'mum sahiha, sallar mamu ta inganta, sawa'un kana al-imamu aliman bi hadasihi muta'ammidan lil imama aw jahilan. Ko da a ce wannan limamin da gangan yayi wa mutane sallah da janaba, da gangan yayi wa mutane sallah ba shi da tsarki, sallar mamu ta riga ta inganta. Saboda abin da ka'idar wannan hadisin da yake karantar da mu kenan. Kuma zaka gani ta bayanin Ibn Abil Izz al-Hanafi a littafin Sharh al-Aqidah at-Tahawiyya, mujallal nabi shafi na 535, ya ce hadha nassun sarih sahihun sarihun. Kaga an samu nassi qarara daga bakin manzon Allah fi anna al-imam idza akhta'a, idan liman yayi kuskure, fa khat'uhu alaihi, kuskurensa yana kan shi. Idan liman yayi laifi, laifin yana kansa, la alal ma'mum, laifin baya hawa kan mamu. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, mujallal nabi shafin 187, ya ce dallal hadisi, don haka wannan hadisin ya nuna mana ala anna khata al Imam, kuskuren liman, la yu'athiru fi sihhati salatil ma'mum, baya tasiri game da ingancin sallar mamu idan asaba, idan mamu yayi ƙoƙarin yayi nashi daidai. Saboda haka yasa za mu iya gane abubuwa guda biyu. Na ɗaya, idan liman sallarsa ta ɓaci, idan liman sallarsa ta ɓaci, kaga kenan yana da damar yayi magana, ba sai ya jawo wani ba, tunda asali ɓacin sallarsa ba ta shafan mamu. Misali, liman yana cikin sallah sai ya tuna bayi da alwala, ko yana da janaba, ko bai da tsarki, sai ce Malam Garba, ci gaba da sallah, sai fita ya tafiya shi. Zaka ce to liman yayi magana, ai sallarsa ta ɓaci, naku ta ɓaci ne? Naku ba ta ɓaci ba, nashi ne ya ɓaci. Tunda sallarsa dama can a ɓace take, kaga yana da damar ya magana. Idan ba shi da alwala, ko alwalar ta lalace, ko ya tuna janaba, ba zai kama kowa ya jawo shi ba. Allah ya samu gani. Ba zai kama kowa ya jawo shi ba. Kawai cewa zai yi ku ci gaba da sallah, ko ku ƙara sallar ku, ko kuma ya ce na'ibi ci gaba da sallah, da Hausa ya tafe shi, kuma sallah ta inganta. Saboda maganar shi bata shafi sallar ku ba, abin da manzon Allah ya faɗa mana kenan. Amma idan ya kasance abin da ya faru da shi ba lalacewar sallah ba ne, misali larura ce ta rashin lafiya ta same shi ko haɓo, to yana da damar ya kama wani sai ya jawo shi, sai ya ci gaba da sallah. Kaga a nan ba zai yi magana ba. In ka lura da abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, karo na farko manzon Allah ya ce ku tsatsaya inda kuke, saboda me? Saboda annabi ya riga ya kabbaran harama ba. Amma a karo na biyu da yake yayi kabbaran harama sai ya musu ishara da hannu, saboda me? Yana cikin sallar, ai sallar bata ɓaci ba gare su su.
Manzon Allah ya musu ishara da hannu. To wannan ka'ida ce wanda babu shakka an samu sabanin fahimta a kanta, an samu sabanin fahimta, amma abinda ya inganta shine waɗanda suka zo a cikin waɗannan hadisai kamar yadda muka yi bayani. Abu na huɗu shine salatul ma'mum, ta ina ne sallar mamu za ta iya ɓaci a dalilin ɓacin sallar liman? Akwai yanda sallar mamu tana iya ɓaci a dalilin ɓacin sallar liman. Ibn Qudama a littafin Al-Mughni, mujallar na farko shafin 420, ya ce idza talla ghairu zalika min ash-shurut fi haqqil Imam, idan mamu ya riga ya san limaminsa ba shi da tsarki, kaga tun ba a fara sallar ba, to kaga wannan mamun ba shi da sallah, saboda ya riga ya san cewa wato limamin sallarsa bata inganta ba, bi khilafil hadasi wan najasa. Kaga wannan ya bambanta akan cewar abu ne wanda ya faru ga liman wanda shi bai sani ba, amma idan ya riga ya sani to abu ya ɓaci, idan bai sani ba to an gama. Kamar misali ta bayanin Almula Aliyul Qari, littafin Mirqatul Mafatih, a mujallar na uku shafi na 873, ya ce amma hum zamanan, ba mamaki a samu wani ba ma guje ya iya rawani, a samu lokaci mai tsawo yana ta baku sallah ba kusan kafiri ne ba. Sai da aka samu shekaru misali, ranan sai wannan ba ma guje ya ce musu ni fa ba musulmi ba ne, innahu kafirun. Sai za ka ya kenan za ku sake wannan sallah na shekaru? A la la la, abinda manzon Allah ya faɗa ya ce sallar ku ta yi, ai ba ruwanku da abin da ya shafi liman. Haka annabi Muhammad ya faɗa. Iza ammahum zamanan thumma qala innahu kafirun laysa alaihim i'ada. Kafiri ya zama liman na lokaci mai tsawo, daga baya ce ni fa kafiri ne. Lokacin da kake sallah kai baka da kudurin cewa wannan limamin kafiri ne, kai kudurin ka limami dai musulmi ne. Aw sallaitu ma'al Imam bin najasatil mani'a, ko liman bayan an gama sallar ya ce ni fa da gangan na muku sallah ina da janaba na sani. Eh, ko da gangan kai wannan ko tsakaninka ne da Allah, mu dai sallar mu ta tafi. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. Kaga kenan idan mutum ya sani to wannan shine wanda ake magana akan sallarsa ba ta inganta, amma mutumin da bai sani ba to wannan ba a kama shi da laifi. To waɗannan hadisai da muka karanta babu shakka ba a samu fahimta ittifaki a kai ba, amma wannan ita ce fahimta mafi inganci. Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, Allah ya masa rahama, yayin ka dubi mujallal na 23 shafi na 370, ya ce firtibatu salatil ma'mum bi salatil Imam annasu fihi ala salasati aqwalin. Fahimta uku aka yi game da alaƙar sallar mamu da liman. Fahimta kashe uku ne. Mecece alaƙa da take tsakanin sallar mamu da sallar liman? Fahimta uku ne. Na ɗaya, annahu lartibata bainahuma, babu alaƙa a tsakaninsu. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Shafi'i, babu alaƙa a tsakaninsu. Wa anna kulla imra'in yusalli li nafsihi, saboda haka kowa yana wa kansa sallah ne. To kaga al-Imam Shafi'i yana aiki da wannan hadisi, amma fahimtarsa ita ce mamu sallarsa daban, liman sallarsa daban. Saboda haka babu yanda za a yi sallar liman ta ɓaci ya shafi na mamu, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Shafi'i, saboda cewar manzon Allah, in ahsanu falakum wa lahum wa in asa'u falakum wa alaihim. Manzon Allah ya ce idan limamai sun yi sallah da kyau za su samu lada, kuma za ku samu lada. In limamai ba su yi sallah da kyau ba za ku samu lada, laifi yana kansu. Shine sai al-Imam Shafi'i ya ce a to kaga ya gwada cewa babu alaka a tsakanin sallar liman da sallar mamu. Kaga yayi aiki da wannan hadisin ba shakka, amma shi yana ganin babu wata alaka a Tsakanin sallar liman da mamu. Don haka a fahimtar al-Imam Shafi'i, ko da a ce limamin kafiri ne, kama sani wannan limamin kafiri ne, babu alaka tsakanin, saboda haka sallar ka ta yi. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Shafi'i. Mutlaqan babu alaka tsakanin sallar Imam da mamu. Saboda haka ya ɗauki wannan hadisin kai tsaye ba tare da wani sharadi ba. Na biyu fa shine fahimtar al-Imam Abu Hanifa game da wannan hadisin. Kuma sai ya ƙara da hadisin muka karanta a baya, al-Imam Damin, hadisin Sahal bin Sa'adin. Al-Imam Abu Hanifa yana cewa annaha munaqida bi salatil Imam, babu yanda za a yi sallar liman ta ɓaci na mamu ta zauna, in ji al-Imam Abu Hanifa. Aka ce to ga hadisi da aka ruwaito wannan hadisin, sai ce to ai wancan hadisin kuma na Sahal bin Sa'adin, ai annabi ya ce al-imamu daminun, liman mai lamunta ne. Saboda haka ala haza fal mu'tammu bil muhdisin nasi li hadasihi, idan ka bi liman, limamin a halin kuskure ya yi sallah da janaba ko da najasa a kuskure ba da gangan ba, kamar yadda ya faru da Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kaga ya limanci da janaba, kuma da ya tuna sai ya sake sallar shi kadai. To a fahimtar al-Imam Abu Hanifa, ai Sayyidina Umar shi ya kamata ya dawo ya sa a yi shela, duk wanda ya yi wannan sallah ta asubahi tare da Sayyidina Umar sai ya sake sallah asuba. Saboda shi al-Imam Abu Hanifa yana da fahimtar alaƙa tsakanin sallar mamu da liman ƙa'ida ce, kuma nan ma ya yi wata fahimta ne ƙarƙashin hadisin manzon Allah, ba wai da gangan ba ne. Waɗannan malamai suna gina fatawarsu ne akan fahimtarsu game da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba son zuciya ba ne. Kaga al-Imam Shafi'i shi a fahimtarsa babu alaƙa tsakanin sallar liman da mamu ala kulli hali. Shi kuma al-Imam Abu Hanifa yana cewa ba abin da ya raba sallar liman da mamu, kaga sai zama akasi kenan. Don haka idan sallar liman ta ɓaci, ta mamu ta ɓaci. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Abu Hanifa. Duk wani hadisi da ya zo da bayani suna tawilinsa. To sai fahimta ta uku ita ce fahimtar al-Imam Malik, Allah ya masa rahama. Shi yasa al-Imam Malik da ya tashi bayanin sai kawo misali da labarin Sayyiduna Umar. Ai saboda me? Saboda manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Kaga baya ga cewar mu riko da sunnar Manzon Allah, sannan kuma ga sunnar khulafa'ur rashidin. Idan aka ce Sayyidina Umar ga abin da yayi, ai idan akwai wani wanda ke da fahimta kaga dole ya saranda, saboda Sayyidina Umar yana gaban kowa. Al-Imam Malik yake cewa sallar liman munaqida bi salatil Imam tana da alaƙa da sallar mamu. Sallar mamu da sallar liman suna da alaƙa, amma alaƙar inna ma yasri an naqsu ila salatil mamu ma'a adamil uzri minhuma. Ya za a yi laifi ya isa ga mamu? Ya za a yi laifi sallah idan aka samu liman ya yi kuskure, ya za a yi laifin ya iso ga mamu? Sai ce idan mamu yana sane da wannan laifi. Amma idan mamu bai sani ba, amma ma'al uzuri fala yasri naqsu. Idan mamu bai san da wannan kuskure ba, to wannan laifin ba zai gangaro gare shi ba. Saboda haka ya tsaya ga liman. Kuma wannan ita ce fahimtar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Kaga kenan da al-Imam Malik da al-Imam Ahmad bin Hanbal ya zama sun rinjayar da wannan fahimta, kuma shi ya fi dacewa da hadisin manzon Allah, shi ya fi dacewa da fahimtar sahabban Annabi Muhammad. Kusan duk sahabban manzon Allah an hadhihi mas'ala gaba ɗaya akan wannan fahimta suke ta al-Imam Malik, Allah madaukake masa rahama, da al-Imam Ahmad bin Hanbal. Shine Ibn Taymiyyah ya ce wa huwa awsatul aqwali. Wannan ita ce fahimta matsakaiciya, ita ce fahimta da tafi dacewa. Saboda me? Saboda kaga ba za a kama ka da laifin abin da baka san shi ba. Amma idan ka sani, misali ka riga ka san wannan mutumin kafiri ne, ya tashi zai ba da sallah kuma ka bi shi, Ai kaga baka da wani uzuri. Amma idan mutumin nan baka san kafiri ba ne, ko baka san cewa bai da alwala ba, ka bi shi sallah, kaga ba za a kama ka da laifin abin da baka san shi ba. Wannan ya fi dacewa da hadisai da ayoyin Alƙur'ani, saboda abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana kenan, rabbana la ta'khuzna wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Domin idan aka ce yau za a kama ka da laifin abin da baka san shi ba, babu shakka an ɗora ma zunubi, an ɗora ma aikin da ya fi ƙarfinka. Saboda haka idan aka ce za a kama mamu da kuskuren liman, kaga wannan bai dace da tsarin musulunci gaba ɗayansa ba. In ka dubi ayoyin Alkur'ani suna karo da wannan, haka kuma in ka dubi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa idan muka ɗauki waɗannan hadisai gaba ɗaya, muka ɗauki abin da ya faru da manzon Allah, muka ɗauki abin da ya faru sai na Umar, sai mu fahimci bayanin manzon Allah, sallar mamu tana inganta ko da a ce an samu kuskure ta sashin liman, matuƙar mamu ba shi da alaƙa da wannan kuskure kuma bai sani ba. To shine abin da Ibn Usaymin yake faɗa a littafin Ash-Sharh al-Mumti, ya ce wa hadha al-qawlu huwa as-sahih, wannan ita ce fahimta da ta inganta. Wa wajhu zalika anna al-asla sihhatu salati al-ma'mum, asali idan mamu ya tsaya ya bi liman, sallarsa ta inganta. Wala yumkin an nubtiluha, ba ka da hujjan da zaka ce sallar mamu ta ɓaci illa bi dalilin sahih, sai ka samu hujja ingantacciya. Fal Imamu batala salatuhu, liman sallarsa ta ɓaci bi muktabad dalil as-sahih, saboda an samu ta hujja ingantacciya. Lakin al-ma'mum dakhala bi ta'atillah, amma shi mamu fa ya shiga sallah ne bisa umarnin Allah. Wa salla bi amrillah, sallar da yake tare da umarnin Allah ne. Fala yumkin an nufsida salatahu illa bi amrillah, ba zai taɓa yiwa mu ce sallar mamu ta ɓaci ba sai an samu umarnin Allah ko umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine sai Ibn Usaymin ya ce fa aina dalilu min kitabillah aw sunnati rasulihi aw ijma'il muslimina ala dhalika. Babu hujja ta Alqur'ani, babu hujja ta hadisin manzon Allah, babu hujja ta ijma'in fahimtar malaman sunna ala anna salatal ma'mum tabtulu bi salatil Imam. Babu hujjan da take nuna cewa sallar mamu tana ɓaci idan sallar liman ta ɓaci, babu wannan hujja. Wal irtibatatul mazkura la tastalzimu an nubtila salatal ma'mum. Ba waɗannan dalilai da suka tabbatar ba sa nuna cewa sallar mamu na ɓaci sai idan akwai dalilin da yake nuna cewar shi mamu yana da sanin abin da ya ɓata sallar liman. Amma idan bayi da sani, to wannan ba shakka bai shafi sallarsa ba. To kaga kenan za mu fahimci abin da yasa ya ware wannan hadisin shi kadai ya mar babi ɗaya a wannan littafin, saboda hadisin yana ɗauke da ilimi mai zurfi. Amma a taƙaice za mu iya fahimtar abin da hadisin yake mana ishara da shi. Fasadu salatul Imam, dan sallar liman ta ɓaci, wannan baya nuna cewar sallar mamu ita ma ta ɓaci, sai fa idan mamu ɗin yana da masaniya game da ɓacin wannan sallah ɗin. Amma idan bai sani ba, to ba za a kama shi da laifi ba. Kamar yadda Ibnu Qudama ya ce, misali idza talla gairu zalika min ash-shurut fi haqqi al-imam kas-sitara wa istiqbal al-qibla, za a yi sallah kawai sai liman ya juya yamma, kuma kai ka san yamma ne, sai kai ma kawai sai ka bi yamma aka yi sallah, da gangan ka san yamma ne. To kaga wannan mutum tun ba a fara sallar ba yana da masaniya cewa abin da ake yi ba daidai ba ne. Shi yasa Ibnu Qudama ya ba da misali da shi. Li'anna zalika la yakhfa galiban, abin da kuskuren liman da yake iya shafan mamu shine laifin da baya ɓuya, abu ne a bayyane, kowa ya sani. Kamar misali liman ya taho zai yi sallah tsirara, mamu ya bi shi.
Ai kaga mamu da gangan yabi ko? Sallar ya za a yi ai sallah tsirara kuma sallar ta inganta, wanda mun riga mun sani. Ko a ya juya ma alƙibla baya, ko kuma ana cikin sallan, ko kafin ma a yi sallah ya ɗauko kwalban giya ya kwankwaɗa, kuma sai ka shiga sahu. To kaga waɗannan abubuwan mutum da gangan ya yi su. To wannan ita ce fahimtar al-Imamu Malik da al-Imamu Ahmad ta inda sallar liman take iya shafar, lalacewar sallar liman take iya shafan sallar mamu kenan. Amma in ban da haka ba a cewa akwai alaƙa tsakaninsu. In ka fahimci wannan ya bambanta da fahimtar al-Imamu Shafi'i, wanda yake cewa gaba ɗaya ma babu alaƙa tsakanin sallar mamu da sallar liman, ko fahimtar al-Imamu Abu Hanifa wanda yake gwada cewar ba abin da ya raba sallar liman da sallar mamu. Don haka idan sallar liman ta ɓaci, ta mamu ta ɓaci. Idan ka ɗauki wannan fahimta, kaga za ka yi watsi da waɗannan hadisai da muka karanta na Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.